Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da mujallar Equity TV. Shirin mujallar Equity TV shiri ne da kan kawo muku wasu daga cikin labaran da suka shuɗe, musamman a makon da ya gabata. Kama daga matakin jiha, tarayyar Najeriya, wani lokaci har da duniya baki ɗaya. Yau dai muna 25 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar fi halitta Annabin tsira, Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiyya. Sai a gyara zama domin jin irin abubuwan da mujallar ta kunsa a wannan makon. Sunana Abdulrahman Abdulrahman. Mujallar ta Equity TV a yau za ta suma ne da labarin irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi wajen inganta sha'anin sufuri, inda za ku ji cewa an soma aikin zamantar da babbar tashar mota ta jihar Kebbi. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da soma aikin, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ce wannan aikin na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da gwamnatin sa ta ƙudiri aniyar aiwatarwa. Gwamnan, wanda sakataren gwamnatin jihar Kebbi Alhaji Yakubu Bala Tafida ya wakilta, ya ce jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin jihar Kebbi ta cimma tsara ɓangarori daban-daban na ci gaban al'umma.
Kuka sani, tasha ko na jirgin sama ne, jirgin ruwa ko na ƙasa, shine wurin da za a fara isa idan aka shigo jiha. Don haka muke son mu gyara, mu ƙayata nan da mutum ya zo ya tabbata cewa ana aiki kuma muna cikin aiki.
A nasa jawabin, kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, Honorable Engineer Abdullahi Faruk Umar Muslim, ciyayoyi aikin ya ƙunshi gina shaguna, wurin hutawar matafiya da sauransu.
Wannan aiki insha Allah zai yi costing ɗin jihar Kebbi 2.96 billion. Sannan kuma za a ƙare shi cikin wata 12.
Alhaji Atiku Gwandu shine shugaban ƙungiyar NURTW ta jihar Kebbi, ya bayyana mana irin yadda suka ji game da aiwatar da zamanantar da aikin babbar tashar.
Kwanaki mai girma gwamna ya shigo wannan gareji ya mana ziyara ta bazato, inda ya zo ya ce za a gyara mana wannan gareji. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa ya ba shi dama ya ba da wannan kwangila, yau an kaddamar da ita, kuma insha Allah ga za a fara wannan aiki.
A wani labarin kuma, an musanta zargin da wasu ke yi na bayar da kwangilar ayyuka ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kebbi. Mai baiwa gwamna shawara kan bin ƙa'ida yayin kwangila, Alhaji Surajo Garba Bagudu ne ya musanta wannan zargin lokacin da abokin aikin mu Muhammad Yazid ya zanta da shi a ofishinsa.
Su kansu ministry za mu bincike su mu gani, kada su je su zuba kuɗi na hita hankali. Yan adam ne, suna iya wannan mistake, kuma suna iya haɗa kai da misali yan kwangila.
Game da ayyukan da kibari kuwa sai ya ce.
Mu kan muna zuwa, kuma ko da yaushe yan ministry na zuwa, akwai monitoring team can, mu ma nan muna da monitoring unit. Mu in muka tafi za mu tabbatar da cewa dole na sai kayi. In fact ma har misali wurin harkar blocks, wala har buga block nan muna mu gani, in bai da ƙarfi za mu ce ka mai da su, ba za mu karɓa ba.
Daga labarin ayyuka kuma sai na siyasa, inda a ranar Asabar da ta gabata ne aka gudanar da zaɓen raba gardama a mazaɓar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dandi da Arewa. Haka zalika an gudanar da zaɓen cike gurbi a mazaɓar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Yawuri, Shanga da kuma Ingaski. Dukkanin rukunonin da wakilinmu ya zarta ya lura cewa jama'a, musamman mata, sun fito domin sauke nauyin da yake kansu. Haka zalika ya ji ta bakin wasu da suka shaida yadda zaɓen ya gudana.
Da farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan dama da ya nuna muna. In kai la'akari, an yi zaɓuka da dama kuna shigowa Yawuri, amma ba ku taɓa shigowa kuka ga mutane cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu wani hayaniya ba irin yau.
To alhamdulillah, zaɓe dai ka gani mutane sun fito an yi zaɓe ba laifi, duk da cewa zaɓen maye gurbi ne da yake bai cika samun jama'a suna fitowa, amma an fito sosai.
Shi ma sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafidan Yawuri, ya bayyana gamsuwarsa kan irin halin dattakun da jama'ar yankin suka nuna lokacin zaɓen.
Mutane sun yi la'akari da cewa wannan gwamnati, gwamnatin Nasiru Idris Kauran Gwandu, Ƙoƙari na bunƙasa ayyukan gona da kyautata tsaro da inganta kasuwanci. Saboda haka nan da jin za a yi wannan zaɓe, mutane da yawa suna fitowa su ce don a ƙara zaɓen APC don mu ci gaba da yin ayyukan mu na alheri.
Shi kuwa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kana Zuru, ya yi fatali da zargin da wasu ke yi an yi amfani da ƙarfin gwamnati domin samun nasara a zaɓen.
Wasu na ganin cewa an yi ƙarfi da amfani da kamar jami'an gwamnati, kasancewa jam'iyya mai mulki a jam'iyya ta gwamnati ce, domin a ga cewa kila an murƙushe jam'iyyun adawa. Me za ka ce dangane da ta da muka zagaya wasu kamar ba an yi deny shi na maka a haka ne ko kuma kila aka sai haka ta wajen gudanar da zaɓen, ta gudanar da zaɓen? Akwai waɗanda suna ganin cewa sun dace su yi zaɓen, kila an murƙushe su, su waɗanda suka fito yan zaɓe.
Haka ma mun ji ta bakin kwamishinan hukumar zaɓe na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar S. Power Dambo, game da yadda zaɓen ya gudana a waɗannan ƙananan hukumomi.
Kuma mun ziyarci runhunan zaɓe zaɓuka da yawa, kuma alhamdulillah mun isko mutane a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma sun fito da yawa suna zaɓe.
A hannu ɗaya kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da dukkanin sakamakon zaɓen da aka gudanar a wannan makon da ya gabata.
Umar Garba Uba of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and returned elected.
Har yanzu dai muna fagen siyasa, inda za ku ji cewa Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya soke dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 21 tare da sakatarorinsu na jihar Kebbi. Gwamnan ya sanar da sanarwar rushe su ne lokacin wata ganawa da ya yi da shugabannin majalisar ƙananan hukumomi a fadar gwamnatin jihar Kebbi. Wakilinmu na fadar gwamnatin jihar Kebbi, Muhammad Yazid Umar, ya haɗa mana rahoto, ga kuma rahotonsa.
Sanar da sabke shugabannin ƙananan hukumomin na zuwa ne sanadiyar cikar wa'adin mulkin su na shekaru 2, yayin da gwamnan yake yabawa tsaffin shugabannin da ma sakatarori na majalisun ƙananan hukumomin. Haka ma ya umarce su da su hannanta ragamar jagorantar al'amuran ƙananan hukumomin su daban-daban zuwa ga shugabannin da ke kula da lamuran mulki a ƙananan hukumomin su.
There are laws that governs the local government councils. So based on that law, we have to act as leaders, not because we want to just act and ask you to go, but we have to do the needful. After doing the needful, inshallah, the next line of action that we will take also, inshallah, will be a brighter one.
Haka zalika ya bayyana cewa ba da jimawa ba za a gudanar da zaɓen wasu shugabannin ƙananan hukumomi kamar da doka ta tanada. Honorable Garba Umar Dutsen Mari shine kwamishina mai kula da lamuran ƙananan hukumomi haɗi da masarautu a jihar, cewa ya yi.
Ya yi bakin ciki mana ƙarin lokaci ya zo a ce su ne shugaba, amma lokaci ne tun da doka ce babu da a saba doka. Sai matsalar da kai magana musu kaɗin lokacin government, wato mun ta dubawa kafin har yau, kafin ranar yau, wani yau cikin lokacin government ɗin sai aka daga ɗaukar 'yan siyasa wanda suka yi ritaya masu kuɗin pension su ya sai aka haɗa su da ma'aikata. To wannan abun ne muke son mu gyara. Dole sai sun tafi tare da su, ya so mai girma gwamnati ya zo da ya kwanta ko kuma mu sake bin wannan doka na dauri wanda ke chairman local government idan an zaɓe shi ya abin da sakatare da kanshi, ya abin da sakatare su so ƙasar su je tare da sakatare.
Anya kuwa shugabannin ƙananan hukumomin sun aiwatar da ayyukan da za a iya tunawa da su? Tambayar kenan da wasu daga cikin tsoffin shugabannin ƙananan hukumomin na Yawuri, Arewa da kuma Dandi suka amsa min kamar haka.
Ganin gaskiya, ni a chairman na Yawuri Local Government, wanda yake ayyukan da ni ba su ma iya kirguwa, saboda haka na san na kawo tarihi kala daban-daban daban-daban.
Amma ni buri na Ba wai in samu abin da zan samu in bar tarihi. Yanzu ina shaida maka ina da kwalbati kwalbati da na yi matalakawa ta kai guda takwas, wa'anda suna nan yanzu, in ma za ku je ku yi verifying suna nan. Na yi rijiyar murtsatse sun guda biyar sabbi, na gyara wa'anda sun fi 20. Sannan ina da gidan ruwa wanda aka yi tun lokacin Sardauna, shekara 35 baya aiki. Yau Dandi kwana 2 da suka wuce na yi reviving ɗin shi, yanzu akwai ruwa ko ina Dandi.
Ayyuka da adadin wanda kila ba zan iya kawo su nan gaba ɗaya ba.
An da ya zaɓi shugabannin ƙananan hukumomin ne tun a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, inda suka kammala watanninsu 8 a cikin wannan gwamnati. Muhammad Yazid Umar, mujallar Equity TV.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, kada a shafa, mujallar tana zo muku ne daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi. Kamun mujallar ta ci gaba, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma mujallar za ta ci gaba. Kuma za mu ci gaba da labarin da ke nuna cewa Gwamna Nasir Idris ya ce sam gwamnatinsa ba za ta yi katsalandan ba wajen tsayar da 'yan takara a lokacin zaɓen ƙananan hukumi da ke tafe. Gwamnan ya furta hakan ne a lokacin da al'ummar ƙananan hukumomin Dandi Arewa suka kai masa ziyarar taya murna a fadar gwamnati.
Na sha cewa wannan gwamnati gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce, kuma mun zo bakin gwargwado mu yi mutane adalci, kuma insha Allah za mu yi wannan adalci.
Tun farko jagoran al'ummar sun gabatar da jawabi daban-daban kamar haka.
Your Excellency, mun zo a madadin ɗanmu da kuma al'ummanmu bisa gare ka domin mu nuna jin daɗinmu da godiyarmu bisa karamci da aka yi muna.
Babu babban abin da ya sa muka zo nan, jin daɗin abin da ya faru da gwamnati ta muna.
Yanzu kuma za mu ɗora da labarin da ke nuna halin matsin rayuwa da al'ummar Najeriya ke ci gaba da tsintar kansu. Inda za ku ji yadda jiya Litinin mazauna babban birnin Minna na jihar Neja sun ka gudanar da zanga-zanga game da tsadar rayuwar da suka samu kansu, inda suka toshe manyan titunan birnin. An jiyo masu zanga-zangar da suka hada da matasa suna rera waƙoƙin gwagwarmaya yayin da jami'an tsaro ciki har da 'yan sanda ke kallo. A cewar masu zanga-zanga, hauhawar farashin kayayyakin masarufi da rashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai daga ɓangarorin gwamnati ya sanya su datse manyan hanyoyi da nufin janyo hankalin gwamnati ta saurare su. A jawabinsa ga masu zanga-zangar, mataimakin gwamnan jihar Neja, Yakubu Garba, ya ce gwamnati na sane da irin mawuyacin halin da al'umma suke ciki a halin yanzu. Ya ƙara da cewa gwamnati na aiki tukuru wajen ganin ta sassauta matsalar tsadar rayuwa da mawuyacin hali da janye tallafin man fetur ya haifar. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta zargi jam'iyyar adawa da ingiza matasa kan su hau manyan tituna suna zanga-zanga kan abin da ta bayyana nuna gwamnatin Tinubu da wannan ta gaza da tafiye-tafiyen mulki a ƙasar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Alex Moka ya fitar, jam'iyyar ta ce jerin zanga-zangar da aka yi a birnin Kano da Minna duka sun nuna irin zaƙuwar ɓangaren adawa na tunzura jama'a su yi wannan zanga-zanga ta bore ga gwamnati. Mr. Alex ya ƙara da cewa a daidai lokacin da gwamnati ta amince 'yan ƙasa su nuna damuwarsu kan abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya, to amma su yi hakan ne ta hanyar da ya dace kuma kamar yadda doka ta tanada.
Sannan kada su miƙa alaƙar su ga 'yan adawa da ke son yin amfani da su domin tayar da tarzoma. Daga ƙarshe, sanarwar ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatin Shugaba Ahmad Bola Tinubu na sane da irin halin mawuyacin da ake ciki, kuma tana iya ƙoƙarinta wurin ganin an shawo kan wannan matsala. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun hazo da kuma ƙura a ranar Talata zuwa Alhamis a ƙasar. A bayanin hasashen da hukumar ta fitar a ranar Litinin a Abuja, an yi hasashen samun ƙura da hazo mai tsanani da ka iya shafar tashi da kuma saukar jiragen sama. A cewar hukumar NiMet, ana sa ran ganin hazo da kuma ƙura mai tsanani a jihohin Arewa ta Tsakiya. Hukumar ta ƙara da cewa a ranar Alhamis za a fuskanci raguwar yanayin na hazo da kuma ƙura a jihohin yankin guda biyu. NiMet ta ce jihohin kudancin Najeriya kuma za a ga sauyin yanayin a ranar Alhamis, inda za a ga disashewar yanayi daga bisani kuma ya yi sauƙi. Hukumar ta kuma ba da shawara kan a kula wurin sakawa yara da kuma tsofaffi kayayyakin sanyi. Ta kuma ce ya kamata jirage su duba yanayin hasashen hukumar NiMet domin tsara yadda zirga-zirgar su za ta kasance a waɗannan lokuta. To, daga kuma wannan labarin ne mujallar ta zo ƙarshe a yau. A madadin dukkanin ilahirin ma'aikatan da suka yi ruwa suka yi tsaki da mun ganin mujallar ta zo muku a wannan makon, ni Abdulrahman Abdulrahman da na karanto mujallar nake cewa kuma sai wani mako idan Allah ya kai mu.